الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, kowa ya gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a 25 ga watan Al-Muharram 1448 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya zo daidai da 10 ga watan 6 2026, domin ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar mu ta Yoban, Najeriya. Kamar yadda aka sani, mun tafi hutu na lokaci mai tsawo tun bayan sallah ko tun sallar layya, sai yau Allah ta'ala ya kaddari mu dawo mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu, ya tsawaita a cikin kwanakinmu, ya datar da mu da daidai cikin ayyukanmu. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alayh. A cikin Muwaɗɗa, in ba ku manta ba, muna cikin kitabul wasiya, muna cikin littafin wasiya, yau shi ne littafi na 37, kuma a cikin wannan littafi za mu tashi daga babi na huɗu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu kan daidai. Innahu ta'ala waliyu zalika wal qadiru alayh. Babu amri hamili wal maridi wallazi yahduru al-qitala fi amwalihim. Wannan babi abin da zai karantar da mu shine umarni ga ko kuma al'amarin zai karantar da mu lamarin mai juna biyu da kuma marar lafiya da kuma mutumin da ya halarci yaƙi, ya halarci filin daga, dangane da abin da ya shafi dukiyoyinsu, al'amarinsu dangane da dukiyarsu. Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Menene abin da suke da damar su yi a cikin dukiyarsu?
Babi zai karantar da mu a insha Allah. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul. Yahya ibn Yahya al-Laisi rahimahullah ya ce: sami'tu Malikan yaqul, na ji Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala yana fatwa yana cewa: ahsanu ma sami'tu fi wasiyati al-hamil, mafi kyan abin da na ji dangane da wasiyar mai juna biyu, wa fi qadayaha, da kuma al'amuran da suka shafe ta, fi maliha, a cikin dukiyarta, wa ma yajuzu laha, da abin da ya halatta gare ta, cewa ita mai juna biyu, annal hamila, ita mai juna biyu, kalmaridi, kamman marar lafiya take. Fa iza kana al maradul khafifu, idan rashin lafiyar nan sassauƙa ce, ghairal makufi, ba wanda ake jin tsoro ba, ala sahibihi, ba wanda ake jiwa mai ita tsoro ba, fa inna sahibahu, to shi ma'abaucin irin wannan rashin lafiyar wadda take mai sauƙi, yasna'u fi malihi ma yasha, yana da lasisin yayi yadda yake so cikin dukiyarsa. Wa idza kana al-maradul makhufu alaihi, idan kuwa wato wannan rashin lafiyar rashin lafiya ce da ake ji wa ma'abaucinta tsoron cewa komai zai iya faruwa, za ta iya zama ta ajali, lam yajuz li sahibihi shay'un illa fi sulusihi. To me irin wannan rashin lafiyar ba abin da ya halatta a gare shi yayi na tasarrufi sai cikin sulusun dukiya. Kuna fahimta? Marar lafiya, kamar yadda muka yi ta karatu a baya, ai akwai matakin da in rashin lafiyarsa ta kai, to yanzu ya zama mahjurun alaihi fi malihi, kamar an mai takunkumi cikin dukiyarsa. Akwai level ɗin da in rashin lafiya ta kai, to shi ma'abocin wannan rashin lafiyar An mai kaidi a cikin abin da ya shafi dukiyarsa. Akwai abin da in yayi wannan shari'a ta ba shi dama, akwai kuma motsin da in yayi shari'a bata yadda ba. Kun san dalili? Saboda ta yiwu yanzu idan yayi wannan motsin, to so yake yayi mugunta wa magada. Shi yasa rashin lafiya in ya kai wani level, to sai shari'a ta sa ido a sanya wato takunkumi wa mara lafiya. Sai a ce yanzu duk wani motsi da zai yi na ya ce zai bayar da kaza ko zai kyautar da kaza a cikin dukiyarsa, shari'a za ta yadda ne kadai idan abin da zai yi nan bai fita daga sulusi ba, ɗaya cikin uku. Domin an yadda mutum ya yi wasiyar ɗaya cikin uku na dukiyarsa. To duk abin da ya ce zai, inda bai fita daga sulusi ba, abin nan one third, ɗaya bisa uku na dukiyarsa, to ya je, shari'a ta yadda. Amma duk wani motsi da zai yi in ya fita daga wannan ɗaya bisa uku, to shari'a ba ta yadda ba. Yanzu wannan wani salo ne yake so ya yi nami na ya cuci magada. Manzo Allah kuma ya ce innaka in tazar ko an tazara, kamar yadda yake a galibin nusakh, innaka an tazara warasataka agniya khairun laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar magadanka da abin hannunsu, ka bar su da wadata, shi ya ba alheri ka mutu ka bar su babu komai su koma maroƙa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yasa malamai suka ce wannan hadisin ya nuna kenan yana daga abin da ke haifar da roƙo ko maula ko tumasanci shine mai talauci. Ko da daga baya kuma yakan zama me, yakan zama cuta. Kuna ganewa ai? Yakan zama cuta daga baya, yana iya rikidewa ya koma cuta. A farko ya zama talauci ne yasa mutum yake, kuma yanzu kila ya wadata ma sai ya ki bari, saboda ya riga ya saba karɓar na banza. Mutum da yana samun na banza yanzu, ko da ya wadata, ya dace a ce ya bari, amma sai ya ki bari, ya ci gaba da, kamar da shine halin mafi yawan masu harkar a tumasanci ko kuma wanda suke harkar a maula. Amma dai hadisin ya nuna ashe daga cikin dawa'i tasawul, abubuwan da suke jawo bara da roƙo da tumasanci, daga cikinsu akwai me? Akwai talauci. Kama za Allah ce khairul laka min an tazara ma la yatakaffafuna nas. Takaffuf shine mika hannu wa mutane, a bani, a bani, a taimake ni, a agaje ni. To ka bar su mawadata ya fi ka bar su su koma suna roƙon jama'a, suna neman agajin mutane. To ashe wannan ya nuna talauci ɗin nan, mutum ya zama bai da komai, to wannan yana daga cikin abin da ke sa shi kila ya kama bara ko ya kama maula. Allah ya sauke. To abin da ake so ku gane a nan, kamar yadda marar lafiya cutarsa ko rashin lafiyarsa akwai matakin da in ta kai sai shari'a ta sa mar ido, ta mai da baibayi cikin dukiyarsa. Akwai abin da in yayi sai shari'a ta ce ba yadda ba. To sai aka yi kiyasin mai juna biyu da wa? Da marar lafiya. Ita ma mai juna biyu akwai matakin da in juna biyun ta ya kai, ai tana kan siraɗi ne, a iya rabuwa lafiya, ya iya kuma zama sanadin mai tafiyar ta. Kamar da rashin lafiya an ta kai wani mataki tana iya zama mai hanyar tafiya. To ita ma mai juna biyu akwai level ɗin da in jinyar ta ta kai, to komai zai iya faruwa, dan babu tabbas za a rabu lafiya ko kuma za a tafi gaba ɗaya. To shi ne ake son yanzu a gaya mana, to ina ne matakin da in juna biyun ya kai, kamar wata nawa ne in juna biyun ya kai? Domin shi kamar yadda rashin lafiya mataki mataki ce, ba bai ɗaya take ba. Akwai rashin lafiyar da ba wani tsoro da ake jiwo mai ita, idan abu ya zama na sanadi kuma to, amma dai in ba haka ba, bisa ɗabi'a dan an ce mutum yana irin wannan rashin lafiyar, ba a cewa to wani dai sai abin da hali yayi. In ka ce mutum yana da malaria, mu a nan kenan yan shawuya ko a Najeriya, an kaga malaria ba wata a gidan kowa da akwai. Dan ka ce ai na je asibiti an ce ina da malaria, ka ba za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to wani fa sai abin da hali, ka ba wanda zai zauna yana haka. Ko ka je an ce an gwada ka kana da typhoid, mu a ɗabi'a, ko an ce kana da ulcer, ba wani ba zai zo yana ta istirja'i in ba wani bala'i yake nufin ka da shi ba, ko ba haka ba? Ai da wani ma zai yi wannan ya kama wannan inna lillahi malaria ka amma wani, ai sai ka kikkiba mai naushi.
Ko ba haka ba? Ka ce yana nema ya jawo maka masifa. In ba haka ba, malaria ne wani sabon abu. To kaga mu malaria ba wani mugun ciwo ba ne mu a nan. Typhoid ba wani ciwo ba ne, don mutane duk suna ta rayuwarsu da shi. Kamar su ulcer, wannan duka ma ya zama wani tafi da gidanka ko gidan kowa da akwai. Saboda haka dan an ce mutum yana da wannan, ba za a wannan ɗinsa ba. To ita rashin lafiyar ko ma ta menene, mataki mataki ne. Rashin lafiyar da bata hana ka kai komo, kana harkokinka, ana raha da kai, ana kaza, to kaga wannan ba a ji ma tsoron komai. Akwai kuma rashin lafiyar da kai da kaga mutum ka san dai wannan kawai dai sai abin da hali yayi. Duk labarin da aka kawo game da shi, to hankali zai iya ɗauka. Dan kun rabu da shi bayan awa ɗaya an ce maka wani farai ya yi halinsa, ba wani abun al'ajabi ba ne, saboda dama yanayin da yake ciki, condition ɗin ya yi tsanani. To kamar yadda rashin lafiya ba bai ɗaya take ba, to haka shi ma juna biyu ba bai ɗaya yake ba. Ba wai kawai da an ce wannan tana da juna biyu sai a ce a to wannan ai an mata da baibayi, ba za ta yi wani motsi cikin dukiyarta ba sai da wasu sharuɗa. Ina jin kun gane, saboda a lokacin juna biyun bai riga ya zama mai ba, bai riga ya zama haɗari ba. To wannan duk na yalwata muku wannan bayanin ne don mu gane matsalar da kyau. Kamar yadda rashin lafiya ta kasu gida biyu, akwai wacce ana ji wa ma'abocinta tsoro, akwai kuma wacce ba a ji wa ma'abocinta tsoro. To haka shi ma juna biyu, wa kazalikal mar'atul hamil. Imam Malik ya ce to haka ita ma mace mai juna biyu, awwalu hamliha bishrun wa surur. Shi juna biyu ai a farkon al'amari farin ciki ne da jin daɗi, ba haka ba ne? Juna biyu a farkonsa ai albishir ne ko? Sanda ta fara zuwa likita ya gwada ta, ya ga cewa tana da juna biyu, in ya zo me yake cewa? Congratulations, ina taya ki murna, ai an samu rabo. In mijin ma ya samu haka zai gaya ma, to sai hamdala fa, sai mu yi wa Allah godiya dan mun ga tana da juna biyu. To kaga juna biyu a farkon lamarinsa ba wani abu ba ne, wata ma tana ɗauke da shi bata ma sani ba, sai ya kai wani lokaci ne ma to za ta ji kawai bata ji wasu canje-canje ba, ba wani abin nan, tana da ƙarfinta da kuzarinta da nishaɗinta. To shine ya ce shi ma juna biyu farkonsa bishara ce, farin ciki ne da kuma walwala. Walaysa bi marad, a farkonsa ba rashin lafiya ba ne, wala khawf, kuma a farkonsa babu wani abin tsoro. Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, domin Allah a cikin littafinsa ya ce. To kaji magabata kenan, ma'ana ba magana ce ta molanka ba ko ra'ayi, a bari a kawo ma dalili. Allah ne ya faɗa haka a cikin Alƙur'ani, fa basharnaha bi Ishaqa, sai muka mata bishara da Ishaqa. Bisharan nan da aka yi mata da Ishaqa, ai da ɗaukan juna biyun wa Ishaq, ai bi hamli Ishaq. Ashe juna biyu a farkonsa bishara ne. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqa ma ka ce akwai Yaqub. Wakala, sannan Allah ya ce hamalat hamlan khafifan, sai ta ɗauki juna biyu sassauƙa. Kenan juna biyu a farkonsa sauƙi ne da shi, kamar kenan daidai yake da almaradul khafif, rashin lafiya mai sauƙi wanda bata hana mutum komai ba. Shine hamalat hamlan khafifan famarrat bihi, da aka ta ci gaba da kai komo tana harkokinta. Falamma kalat da'awa Allah rabbahuma, yayin da juna biyun nan yayi nauyi, wato ta yi nauyi ta yadda juna biyun wato a yayi nisa, da'awa Allah rabbahuma, sai suka dinga roƙon Allah ubangijinsu, la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. To Allah, idan ka ba mu salihan, ɗa wanda yake a lafiyayye ko mutum wanda yake cikakke, lanakunanna minash shakirin. Kamar yadda malamai suka fassara salihan ɗin nan, domin juna biyu ne na farko a tarihin duniya, shine juna biyu na farko da Nana Hawwa'u alaiha salam ta fara ɗauka. To kasancewar shine juna biyu na farko, kamar yadda malamai suka ce, sai suka shiga cikin fargaba da taraddadin me za a haifa ne, dan ba su da tabbas cewa an sun tashi haihuwa mutum ne za su haifa irin su, ko kuma dai wato dabba za su haifa, an gane, wanda ba jinsinsu ba, domin kuma abin da Allah ya ga dama shi zai zartar. To tunda ba su da wannan tabbas, to kaga suna cikin taraddadi, don haka suke addu'a Allah ya ba su jinsinsu, Allah ya ba su mutum. Da Allah ya ga dama sai ya zama wani abu daban za a haifa, ko kuma in mutum ɗin ne ba tabbacin wani iri za a haifa, lafiyayye ko marar lafiya. Da haka wasu malamai suka ce a'a, ai maganar su mutane ne kuma su haifu wanda ba mutum ba, wannan ai bai taso ba. Wannan cikin abin da Allah ya sanar da su, ai sun fahimci wannan, tunda su ɗan adam ne, Kuma shi shine uban 'yan adam gaba ɗaya, ɗan adam zai haifa. Amma ɗan adam ɗin wani iri? Za a iya haifarsa ba ido, ko a haife shi da ido ɗaya, ko a haife shi ba hannu, ko da hannu ɗaya, ko da kafa ɗaya, ko ya zo da wata nakasa ko tawaya. To kaga duk wanda matarsa take da juna biyu, ai yana cikin wannan fargabar, kuma yana cikin abin da yake addu'a Allah ya bashi ɗa cikakke. Ba haka ba ne? Wanda zai zo lafiyayye. To shine la'in, wato la'in ataitana salihan kenan lanakunanna minash shakirin. Fal mar'atul hamilu iza askalat, dan haka ita mace mai juna biyu, iza askalat, idan ta nauyaya, juna biyun nan yayi nisa, lam yajuz laha qada'un illa fi sulusiha. To bai halatta ba ta ce za ta zartar da wani abu a cikin dukiyarta sai dai ta yi a cikin sulusi. Kun gane? Duk abin da za ta yanzu ta zama daidai da mara lafiyar da jinyarsa ta tsananta. Kamar yadda mara lafiyar da jinyarsa ta tsananta ba a yadda in ya saki matarsa ba ta saku ba, don salon ya hana ta cin gado ne. In ya ce ya komo da wata matarsa da ya sake ta ba ta komu ba, saboda salon abin nan ne ya sa ta ta ci gado ne. Kuna ganewa ai? Duk wani tasarrufi da ya shafi dukiya ba a yadda ba ya ce ya saki wata, ko kuma a ce za a ɗaura mai sabon aure, ba a yadda ba a shari'a. Duk wani salo ne ne kawo wata ta zo ta ci abin da bata cancanci ta ci shi ba, shari'a ta sa mai. To haka ita ma mai juna biyu, idan juna biyun na yayi nauyi, sai aka yi kiyasinta da mara lafiyar da ciwon sa ya tsananta, bai halatta ta yi wasiya ba sai cikin abin da bai wuce sulusi ba. Shi sulusun dukiya an baka dama ko da a ce saura minti 1 ne ka mutu, in kai shikenan ya zartu. Inda baka fita daga cikin sulusi ba, kace kai wasiyar kaza, bai fita daga sulusi ba, bai wuce sulusi ba, wannan an yadda. Amma da abin da ya karu akan sulusi, to wannan mutum ya wuce makaɗi da rawa. To shine ya ce fal mar'atul hamil idza askalat lam yajuz laha qaba'un illa fi sulusiha, fa awwalul itmami sittatu ashhur. To wata nawa ne in ta kai za a ce yanzu ta kai wannan matakin da ba a yadda ta wuce sulusi ba? To shine daga wata 6, shine fa awwalul itmam sittatu ashhur. Domin wata 6, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna, za ta iya haihuwa a wata 6. To da haka in ciki ya kai wata 6, to ta yi nauyi, shine askalat kenan, ta yi nauyi, juna biyu ya kai koli, ya kai wani mataki wanda komai zai iya faruwa, domin za ta iya haihuwa a wata 6. Saboda haka malam ya ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala fi kitabi, Allah ya faɗi a cikin littafinsa: wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. Wal walidatu, uwaye mata, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu da suka haifa, haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku. Yana wannan ya nuna shayarwa cikakkiya shine ta shekara 2. Sannan wakala Allah ya faɗi a wani wajen: wa hamlu wa fisalu salasuna shahran, da ɗaukan juna biyun da haife yaron da yaye shi wata 30 ne. To kaga wata 30, in aka cire shekaru 2 na shayarwa, 24, saura wata nawa? 6. Shi yasa ya ce awwalul itimami sittatu ashhur, farkon cika na wato matakan haihuwa shine mai wata 6. Da haka duk wacce ta yi wata 6, to kaga juna biyunta ya nauyaya, domin za ta iya haihuwa ma a wannan lokaci. Malam ya ce fa'iza mabaddil hamili sittatu ashhur, idan wata 6 ya shuɗe wa mai juna biyu, min yawma hamalat, daga ranar da ta ɗauki juna biyu, lam yajuz laha qada'un fi maliha illa fi sulus. Ba a yadda ta ce za ta zartar da wani abu cikin dukiyarta ba sai a cikin mai sulusi, abin da bai wuce 1 bisa 3 ba. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu fi ar-rajuli yahduru al-qital. To an gama da matsalar mai juna biyu, cewa dai mai juna biyu in ta kai wata 6, to ta zama daidai da mara lafiyar da cutarsa ta tsananta, wadda komai zai iya faruwa da shi. Kamar yadda wancan mara lafiyar bai halatta ya zartar da wani abu cikin dukiyarsa da ya haura sulusi ba, to haka ita ma mai juna biyun nan bai halatta ta zartar da wani abu a cikin dukiyarta da ya haura sulusi ba.
To an gama da waɗannan, za a tafi mas'ala ta gaba, ita ce mas'alar mutumin da ya halarci fagen daga. Ai marar lafiyar da cutarsa ta tsananta, dama menene babban abin da ake tsorace mai? Mutuwa. Mai juna biyu menene babban abin da ake tsorace mata? Mutuwa. A to shi kuma wanda yake fagen daga fa? Kaga ai shi kan shi dama ya kai dama, wato mutuwar nema ya amsa kiranta ko ya je inda take. Duk wanda ya je wajen yaki dama wannan dai yana cikin abin da ake tsammanta masa, ta iya dawo, ta yiwu bai dawo ba. To shine Imam Malik, shine Yahya ibn Yahya ya ce wa sami'tu Malikan yaqul, na ji Imam Malik yana cewa, yana yin fatuwa fil rajul yahduru al-qital, game da mutumin da ya halarci yaki, innahu iza zahafa fi saffi, idan ya riga ya shiga sahun yaki, iza zahafa fi saffi lil qital, idan ya riga ya shiga sahun yaƙi, lam yajuz lahu, to baya halatta gare shi an yaqdi fi malihi shay'an, ya ce zai zartar da wani abu a cikin dukiyarsa. Wa innahu bi manzilati hamil, daidai yake matsayinsa kamar matsayin mai juna biyu ce, wal maridil makufi alai, da marar lafiyar da ake ji mai tsoro, ma kana bi tilkal hal, matuƙar dai yana nan a fagen dagan nan, yana sahun yaƙin nan, to ba shi da wannan dama har sai ya fito. Amma yaki ya kare ko an juyo za a dawo, a to yana da damar ya zartar, domin a lokacin yana wani hali ne da ba a ji mai tsoro. Amma matuƙar yana fagen daga, yana halin da ake ji mai tsoro, to ba a yadda ce zai zartar da wani abu a cikin dukiyarsa ba, in dai ya riga ya haura sulusi. Matukar ya haura sulusi, to bai halatta ba. To kaga wannan, ko shakka babu, mas'ala ce mai mahimmanci wanda ya kamata mutum ya fahimce ta ƙwarai da gaske. To wannan shine babi na huɗu. Babi na biyar na.
باب الوصية للوارث والحيازة. قال يحيى: سمعت مالكا يقول في هذه الآية أنها منسوخة، قول الله تبارك وتعالى: إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين، نسخها ما نزل من قسمة الفرائض في كتاب الله عز وجل. قال: وسمعت مالكا يقول: السنة الثابتة عندنا التي لا اختلاف فيها أنه لا تجوز وصية لوارث إلا أن يجوز له ذلك ورثة الميت، وأنه إن أجاز له بعضهم وأبى بعض جاز له حق من أجاز منهم، ومن أبى أخذ حقه من ذلك. قال: وسمعت مالكا يقول في المريض الذي يوصي فيستأذن ورثته في وصيته وهو مريض ليس له من ماله إلا ثلثه، فيأذنون له أن يوصي لبعض ورثته بأكثر من ثلثه، إنه ليس لهم أن يرجوا في ذلك، ولو جاز ذلك لهم صنع كل وارث ذلك، فإذا هلك الموصي أخذوا ذلك لأنفسهم، ومنعوه الوصية في ثلثه وما أذن له به في ماله.
Babul wasiyyati lil waris wal hiyaza. Wannan babi zai karantar da mu hukuncin yin wasiya lil waris, ga magaji. Ya halatta a yi wasiya ga magaji ko bai halatta ba? Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Mas'alatul wasiya lil waris, yin wasiya ga mamaci, kuma idan an ga magaji, kuma idan an yi ma shi magajin wasiya, shikenan ya zama cewa wannan abin da aka yi wasiyar ya zama nasa kenan, shine hiyazar. Wannan abin da aka ce an masa wasicin da shi, shikenan ya zama mallakinsa, za a bashi, zai samu wannan abin. Don shine abin da wannan babi zai karanta da. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul bi hadhihi al-aya.
Yahya ibn Yahya Laysi ce na ji Imamu Malik yana faɗi game da wannan aya cewa innaha mansukha, cewa wannan ayar an shafe hukuncinta. Wace aya ce? Qaulullahi tabaraka wa ta'ala, ayar ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Wannan ayar da ta ce an wajabta muku idan mutuwa ta halarto wa ɗayan, matuƙar yana da wani abu na dukiya da zai bari, to an wajabta masa ya bar alwasiya, ya bar wasici na wani kaso na dukiyarsa da za a bayar da shi lilwalidaini, ga mahaifansa guda biyu, wal aqrabin, da kuma danginsa mafiya kusanci. Wannan wasicin Allah ta'ala ya ce ya wajabta shi, saboda a lokacin da ayar ta sauka ba a riga an raba gado ba, ba a saukar da ayar raban gado ba. Saboda haka in mutum ya mutu bai bar wani abu na wasici ga iyayensa ba, to iyayensa za su tashi babu komai, ba su samu komai a dukiyarsa ba. In ya mutu bai bar wasici ga 'yan uwansa ba, to ba za su samu komai ba. Amma da haka saukar da ayar rabon gado, aka san ga hakkin uba a cikin dukiyar da ɗansa ya mutu ya bari, ga hakkin uwa cikin dukiyar da ɗanta ya mutu ya bari, to kaga maganar cewa a bar musu wasiya bai taso ba. To shine Imam Malik ya ce na saka ha, ita wannan ayar, ma nazala min qismatil fara'id, ayoyin da aka saukar na raban gado, na saka ha, sun shafe ta. Abin da ya sauka na bayanin raban gado filla filla a cikin yusikumullahu fi auladikum, kuma walakum nisfu ma taraka azwajukum, waɗannan ayoyin da suka raba gado to sun shafe hukuncin wannan. Don iyaye ko kwandala ɗaya ka bari da 'ya'ya 100, in iyayenka biyu suna nan, kowa sai an bashi, sai an ba wa uwa, sai an ba wa uba, an gane? Kuma sai ma an fara da su, sannan a zo 'ya'yan nan naka a ba su. Kuna fahimta ai? Saboda haka tunda iyaye suna da gado a kowane hali cikin halaye, to kaga magana cewa a ba su wasiya bai taso ba. Da haka wato Imam Malik ya ce na saka hama na zala min kismatil fara'id fi kitabillahi azza wajal, abin da ya sauka na rabon gado a cikin littafin Allah ya riga da ya shafe hukuncin wannan ayar. Kenan ita wannan ayar me ya shafe ta? Ayoyi ne yan uwanta suka shafe ta, ba wai hadisi ne. Shakun san matsala ce mai girma tsakanin malaman usulul fiqh cewa naskul qur'ani bis sunna, shafe hukuncin alqur'ani da sunna, shin yana yiwuwa ko baya yiwuwa? In Hanafiya dama su ne kan gaba cewa ai fau'atatan wannan ba zai yiwu ba, ba yadda za a yi hadisi yayi ne ya shafe hukuncin aya, haka suka ce. Wannan kuma shine al-mashhur min mazhabi Shafi'i. Shi ma Imamu Shafi'i wannan shine mashhuru mazhabihi, abin da ya shahara a mazhabarsa da shi suke fatuwa. Amma yan Hanbaliya da yan Malikiya su suna da ra'ayin haka, cewa hadisi tabbatacce ingantacce yana iya shafe hukuncin aya. Kuma wannan shine abin da al-Imam at-Tilmisani rahimahullahu ta'ala a cikin abin nan Miftahul Wusul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul, wanda yana cikin mutun na usulul fiqh a mazhabar Malikiya, shine abin da ya rinjaya. Haka kuma Shehu na Gwandu da ya zo a Alfiyatul Usul ya waƙe Miftahul Usul din, shi ma dai abin da ya tabbatar kenan a nazumin sa, cewa a hadisi yana iya shafe aya. Ina jin kun fahimci wannan. To amma a kawo misali, to wajen kawo misalin shine ake samun, don duk misalin da za a kawo za ka ga akwai zantuka a kansa. Shi yasa ta Shaykh Usaimin rahimahullah a cikin Al-Usul min Ilmi al-Usul da ya zo kan wannan matsalar naskul Qur'ani bis sunna, ya ce bai samu wani misali miƙaƙƙe ba, sai ya bar matsalar ba tare da ya kawo misali a kanta ba. Cewa bai samu miƙaƙƙen misali ba, don duk misalin da ka kawo to akwai jawabai na malamai da yawa a kansa.
Kamar hadisin inna Allaha a'ata kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwaris, shine galibi ɗalibai suke kawo. To wannan misalin gairu mustaqim, yau akwai maganganu da yawa kansa. Shi kansa hadisin ma tukuna malaman hadisi sun kama shi da kokuwa, wasu sun ce ya inganta, wasu sun ce a sam shi hadisin ma bai ma inganta ba. An ce mafi inganci hadisin ya inganta, cewa Allah ya ba wa dukkan ma'abaucin haƙƙi haƙƙinsa, don haka fala wasiyata liwaris, babu wasici ga magaji, wanda duk in ka mutu yana da gadon ka, to bai halatta kai mai ba ka ban masa wasiya, sai ka bar shi ya wadatu da me da gadansa. Amma Imamu Daraqutni ya rawaita hadisi ko a cikin sunan ɗinsa cewa la wasiyata liwaris illa an yasha alwarasa, ba wasici ga magaji sai dai in magada sun yadda. In za ka yi wannan to sai dai ka tara magadan naka. To da Allah ni akwai wani bayan abin da yake da shi na gado na, kuma ina so ku bani dama na bai mai wasiya don ya zama ya tashi da wani abu mai kauri, don ina ji mai tsoro bayana. Dalilai sukan sa haka, da shi kuma yana da buƙatuwa, ko akwai wata hidima ko wata ɗawainiya wanda shi wannan
Ɗaya mata da maza, ɗan uwanka maza da mata duk ba su da gado.
Eh, sosai wannan.
Yanzu za ka iya barin wasiya kenan a ba su nawa?
Eh, ai wannan ba magada ba ne su, da yake su kun san yan uwa asaba ne dama, ne ne su ci gado ne ne kuma ba su da gado. Mutumin da ya mutu ya bar ko iyaye ma ka bari misali, su ba su da gado su yan uwa. Uba ɗin nan in yana nan to ba za su iya motsi ba, an gane. Mahaifiya ce in tana nan to za su iya, a wani yanayi za su iya ci. To saboda haka wanda dai duk ya tabbata yana cikin magada, to wannan ba za a bar mai wasiya ba. An fahimta, ba za a bar masa wasiya ba. To shine a malam yake ya ce abin da ya sauka na rabon gado to ya shafe hukuncin wannan aya. Shi yasa shi wancan hadisin malamai kamar yadda Albani a cikin Ahkamul Jana'iz ya tattauna wannan mas'alar sosai a batun cewa la wasiyata liwaris, ya kawo wannan hadisin inna Allah a'ta kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwaris, yayi takrijin hadisin wanda shi ya nuna cewa a farkon al'amari cewa kamar wannan ayar, wannan hadisin ya shafe waccar ayar, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya, ya shafe ayar wasiya, la wasiyata liwaris. To saboda haka, amma in ka karanta maganganunsa daki daki, shi da kansa kuma ya zo kan wannan magana ta Imam Malik. Kaga maganar Imam Malik abin da ya nuna ba wani bai ma kawo hadisin ba shi kwata kwata, cewa ayoyin nan na raban gado su suka shafe wannan aya. Kalas, magana ta kare. Imam Malik fa ba fadan bai san hadisin ba ne, a'a, kawai saboda a takaita zancen ne. Yanzu tunda an ce maka ayoyin rabon gado su suka shafe ayar wasiya, ta Qur'ani yayi me? Yayi nasikin Qur'ani. A wanda yake ganin Qur'ani ba zai, a hadisi ba zai iya nasikin Qur'ani ba, to mu ba ma hadisi muka ambata ba. Ina jin kun fahimta. Shi hadisin sai dai zama ya karfafi me ma'anar ayoyin, ya ƙara fito da ma'anarsu fili, ƙarin bayani yayi, amma ba shine yayi me ba, yayi nasu ba. Wasu kuma daga cikin yan mazhaban Malikiya da wasu daga yan Hanbaliya suka ce to menene idan shi hadisin ne yayi nasakin? Shi hadisin bai kai ba ne, ba magana annabi ba ne. Annabi da ya zo da hadisin ba shi ya zo da Qur'anin ba. Kai ta ya kai ka san Qur'anin in ba ta hanyar sa ba? To in ya ce maka wannan maganar tasa hadisin sa kenan ya shafe hukuncin wannan aya, kai me yana naka na rigima? Kuna ganewa ai? To shine abin da wasu malamai suka ce, amma dai wannan ra'ayin ni ma shi na fi gamsuwa da shi, cewa wannan ayoyin na rabon gado dama su suka shafe ayar wasiya. To saboda haka tunda su suka shafe ta, kaga a zo ma a ta rigima akan hadisin bai ma taso ba. Wanda suke cewa ai bai inganta ba, to in ma dai bai inganta ba, dama ba shi aka ce ya shafe hukuncin ayar ba. In ma ya inganta kuma, wato dai ba shi ya shafe hukuncin ayar ba, ayoyi ne suka shafe hukuncin aya, shi hadisin ƙarin bayani ne. Allah shine mafi sani. Wa sami'tu Malikan yaqul, Imam Malik ya ibn ya ce na ji Imam Malik yana cewa as-sunnatu sabitatu indana, sunna wacce take tabbatacciya a wajen mu, allati la ikhtilafa fiha, Wadda babu saɓani cikinta, annahu la tajuzu wasiyatu liwaris, shine baya halatta a bar wa magaji wasiya, illa an yujiza lahu zalika warasatul mayyit, sai dai magadan mamacin in suka halatta mar haka, suka ce sun yadda ya bar wasiyar, wannan babu. Wannan kuma hadisi din ma ya zo kamar yadda na ambata cikin Sunan na Daraqutni, kuma rijal ne thiqat, cewa la wasiyata liwaris illa an yasha alwarasa. Wa annahu in ajaza lahu ba'dhum, kuma shi wannan mai wasiyar idan sashen magada suka bashi lasisin wasiyar, wa aba ba'dun, sashi suka ce mu ba mu amince ba, ba mu yadda ba, jaza lahu haqqu man ajaza minhum, wato jaza lahu haqqu man ajaza minhum, to wanda ya zartar ya bashi lasisi ya ce ayi, wannan shi ya halatta, hakkinsa ya saranyar. Wa man aba, wanda kuma ya ce shi bai yadda ba, a kaza hakkahu min zalika, shi sai a bashi hakkinsa. An gane, magadan mutum bakwai ne misali, ce zai ba wasiya a ɗaya, haka yana neman amincewarsu, sai shida suka, sai uku suka ce mu mun yadda, sai uku suka ce mu ba mu yadda ba. Wanda suka ce sun yadda ya lazimce su, ya so sai a fitar daga nasu. Wanda suka ce ba su yadda ba sai a ba su hakkinsu. Kaddara kuɗin 60,000 ne, sai uku suka ce sun yadda, zai samu 30,000 kenan. Kun gane? So wannan da ba su yadda ba sai a mai musu da 30,000 ɗinsu, ko a ba shi 10,000 10,000. Ina jin kun gane. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imam Malik yana fatwa fil maridil ladzi yusi, dangane da marar lafiyar da ya bar wasiya, fa yasta'zinu warasatahu, to sai ya nemi izinin magadansa fi wasiyatihi, dangane da wannan wasiyar da zai bari, wa huwa marid, alhalin ba shi da lafiya, rashin lafiya ta kai wani mataki wanda yana ganin komai zai iya faruwa, yana son ya bar wasiya ga wani cikin magadansa, to sai ya nemi izinin magadansa game da wannan wasiyar da zai bari. Laisa lahu min malihi illa sulusuhu, to fa ba wani abu da aka yadda ya wasiyar na a ciki sai sulusi, ɗaya bisa uku. Fa yazanuna lahu an yusiya li ba'd warasati, sai su masa izini yayi wasiyar ga wani cikin magada. An gane, wato shi mara lafiya yana cikin rashin lafiya, yana halin da wato cuta ta tsananta, komai zai iya kasancewa, kuma gashi ba shi da damar a irin wannan halin a shari'ance ya fita daga cikin sulusi. Shi kuma yanzu wasiyar da yake son yayin nan yana buƙatar, akwai buƙatar sai ya fita daga me? Sai ya fita daga sulusi. To ba yi da dama sai ya nemi izinin su. To don haka sai ya nemi izinin su, fa ya zanuna lawa yusiya libab warasati, sai suka bashi lasisi cewa to yayi wasiyar. Suka mar izinin an yusiya, yayi wasiya li ba'd warasatihi, ga sashen magadansa, bi aksara min sulusi, da sama da sulusi. Suka bashi dama yayi. Innahu laysa lahum an yarji'u fi zalika, to daga baya ba su da hakkin, ba su da right na su ce sun fasa, su za su yi mi'ara koma baya. Kun gane? Mutum ne yana cikin rashin lafiya ta tsananta, komai zai iya faruwa, shikenan sai ya je yana so ya bar wasiya. To ita kuma asali wasiya bai halatta ta zama sama da sulusi ba, sama da 1/3 na dukiya. Shi kuma yanzu yana so ya bar wasiya ga wani cikin magadansa da fiye da sulusi. Kun fahimta? Sai ya tara magadan, sai ya nemi izininsu cewa ni ina son ku amince min, zan wari wani kaso zan ba ma wani, amma a yanzu a halin da ake ciki dukiyar nan tawa ne ni da ku, shari'a bata ban daman na yi gaban kaina ba, shi yasa na neme ku dan na nemi amincewar ku. Sai suka ce mu amince. To daga baya, bayan ya mutu, ba za su dawo su ce mu ba mu yarda ba. Mun san ya haka za ta iya faruwa, saboda yana raye kila uba ne, kwarjininsa da shakkarsa da suke yi su nuna cewa Kuma nuna buƙatuwarsa zuwa ga haka, su ga dan su daɗaɗa mai, sai su yi. Bayan ya mutu su dawo su ce mu ba kawai dama dan kawai idan baba ne, amma ba wajen mun yadda ba ne, saboda haka yanzu wannan maganar kawai ta kau. A'a, shine maganar da Imam Malik ya ce ku kasu haka, kar su yi akan idansa, bayan ya mutu kuma su dawo su ce su ba su amince ba. In ma sun yaka, innahu laysa lahum an yarji'u fi zalik. In aka tafi kotu ta shari'a, to zai winning case din da babanmu ya ban mun wasiya kuma da amincewar ƴan uwana, amma bayan babanmu ya rasu kuma sun dawo sun ce su ba su yadda ba, kuma yana nan sun ce sun yadda. Mai kotu za ta nema daga gare shi? Shaida. In ya zo ya kawo shaida, shikenan fa ya cancanci wannan abin da aka ce an ban masa. To shi ne ya ce to tun asali ma dama bai kamata su su yi haka ban, sai haka ba su yi datta ku lau jaza zalika lahum, inda suna da lasisin haka, sana kullu warisin zalika, kowa ma zai yi haka. In babansu ya tara su, su ce eh mun yadda, a baban mu me zaka ce mu me zaka nemi amincewar mu akai mu ce ba mu amince ba, mun amince. Fa iza alakal musi, da zarar ya rasu aka zo zalika ya amuru, sai su dawo su ce kai ba mu yadda ba. Ma'ana inda an halatta wannan, ai haka mutane za su yi ta yi.
Gaskiya.
Wa mana'uhu wasiyata fi sulusihi wa ma uzina lahu bihi fi mali, su hana mutum yayi wasiya cikin sulusunsa da abin da aka mara izini yayi cikin dukiyarsa. To amma shi yasa tun farko ma a shari'a ba a yarda shi ba. In ba su amince ba tun farko, sai su gaya mai mu ba mu yarda ba. Kun ga a baya an ce in wasu suka ce sun yarda, wasu suka ce ba su yarda ba, wanda suka yarda ya lazimce su, wanda ba su yarda ba kuma a ba su hakkin su. Kun gane ai? To in ba su yarda ba, su nuna mai ba su yarda ba. In sun yarda kuma, to kar ya zama a kan idansa ne, bayan ya rasu kuma su dawo su ce a'a, faufau wannan abun ba su yarda ba. Kuma yanzu wannan yana yawan faruwa, wannan yana yawan faruwa. Wani abun ma uba da lafiyarsa da komai ya ce ya ba wa ɗansa. Shi za ku kalubalanta an ba ku yadda ba. Babanku ya ɗauki wata kyauta ya ba ma wani, kar sai babanku ya rasu ka zo ka kama abin da kokuwa ka ce kai baka yadda ba. Sai baban namu ma dama bai bi ka'ida ba, to da haka dole bai bi ka'ida ba. Eh, to tun yana raye zaka kalubalance shi. Kun gane ai? In ya riga yi kyautar ko ba kan hanya take ba, ai shikenan. Kuma ku amince ba, to sai ku same ku kai shi kotu. To in kun kai shi kotu kuma ba za ku ci riba ba, domin da ƙarfinsa da lafiyarsa yana da damar ya yanda yake so da dukiyarsa. Ina jin kun bayyana. Sai dai shi ne shari'a ta mai wa'azi ya daidaita tsakanin 'ya'yansa. Idan ya yi gaban kansa ya ƙi daidaita, ya ware wani ya yi, to dukiyarsa ce. Da haka ko ka tafi kotu ma ba za ka ci riba ba.
Amma malam, ba za ka wasu hujja da wannan a kotu ba, cewa annabi ya yi bai bar shaida kan wancan hadisin da
Ai ba rashin ba da shaida daban, zartuwarta kuma daban. Kuna fahimta ai? Ma'ana in yayi ya hau kujerar naƙe ce ya shi kenan, shi ne mai laifi, ba wanda aka bawa ba. Ana maganar tabbatuwarta ga wanda aka bawa. Sai dai shi wanda aka bawa kuma idan ya ce ni saboda soyayya ta ga mahaifina da kuma fatan Allah ya yafe masa, ni na dawo da ita, a haɗa a raba, shi ke wannan yana dama. In ya ce kuma wannan nawa ne, babanmu ya yi rubutu da shaidu da komai ya bani, ba wanda ya ce taɓa min kana, hakkinsa ne. Kun gane ai? To wannan shine. Shikenan, ba wanda zai ce abin nan ɗinsa. Kala fa amma an yasta'zina warasatahu fi wasiyati yusi biha liwarisin fi sihhatihi. Wannan kuma mas'ala ce ita ma mai zaman kanta, ko mas'ala ce mai muhimmanci. Wancan kun ga an ce yana cikin jinya ne, jinyar da ana ji mai tsoron komai zai iya faruwa. A cikin wannan jinyar ne ya nemi izinin magadansa su ba shi dama ya yi mawana wasiya. Aka ce in suka amince ma a irin wannan halin, bai halatta daga baya su yi mai yara koma baya ba. To in kuma da lafiyarsa ne ya nemi izinin su fa, shine ita kuma yanzu matsalar da za mu karanta. Shine kala Imam Malik ya ce fa amma an yasta'zina warasatahu fi wasiyatin yusi biha liwarisin fi sihhati, amma shi mamaci ya nemi izinin Wato magadansa, dangane da wata wasiya da yake son yayi ga wani cikin magadansa, ga wani cikin magadansa, fi sihhatihi, a halin lafiyarsa, yana nan garau, yana harkokinsa, yana kai komo, sai ya nemi magadansa su ba shi dama ya yi wasici ga wani cikin magadansa da wani ɓangare na dukiyarsa. Fa ya azaruna lahu, sai suka ce to mun yadda ka ban masa. Fa inna zalika la yalzamuhum, wannan bai lazimce su ba. In sun ga dama daga baya in ya rasu za su iya yin mi'ara koma baya.